Da hukuncin da kai. Malam ya ce qala Allah ta'ala ko qala ta'ala, dama kuwa Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Allah yake cewa babu alkhairi a cikin mafi yawan ganawar mutane, meeting ɗinsu, wani conference da za su yi, to mafi yawa ba alkhairi a ciki. Sai Allah ya ba da exception na abubuwa guda uku. Ya ce illa man amara bi sadaqatin, sai fa inda aka yi wani meeting, aka yi wata tattaunawa akan ya za a yi a yi sadaka, ya za a umarci wani ya yi sadaka, a taimakawa mabukata, a taimakawa gajiyayyu, au ma'arufin, ko ya za a yi a kawo wani abu na ci gaba, wani abu wanda yake mai kyau a society, wani abu wanda zai kawo gyara, ko gyaran tarbiyya, ko gyaran halaye, ko kaza ko kaza, ko ci gaba da sauransu, au islahin bainan nas, ko kuma ya za a yi a daidaita, a sulhunta tsakanin wasu mutane da suka samu misunderstanding. To Allah ya ce dukkanin wani meeting, wani conference, wata tattaunawa, in dai ba ɗayan abubuwan nan guda uku ba ne, to ba alkhairi bace. To kuma ka tsaya da kyau ka gani, za ka ga duk inda aka tattauna ba dan ɗayan abubuwa uku ɗin nan ba, to za ka ga ko dai ana so a yi ma wani sharri ne, ko ana so a ci mutuncin wani, ko ana so a karya wani, ko ana so a yi da wani. Za ka ga dai sai an samu wani abu wanda zai zo along the line wanda baya da kyau. To shine Allah ta'ala ya faɗi wannan. Sai Allah ya ce wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillah, duk wanda ya aikata ɗayan abubuwa uku ɗin nan domin neman yarda Allah, ko dai yasa aka zauna meeting domin a tattauna ya za a magance matsala ta al'umma, a kawo ci gaba, ya za a taimaka wa mabukata da gajiyayyu a yi sadaka, a'a, ya za a sulhunta tsakanin wane da wane, an fahimci suna da matsala. To Allah ya ce duk wanda ya haka, fa sawfa nu'tihi ajran azima, to mu ko za mu bashi sakamako mai girma, inji Allah subhanahu wataala. Wannan aya tana cikin suratul Nisa'i, aya ta 114. Fa hada, malam ya ce to wannan fihi, a cikin wannan hadisi, annal insana, za mu gane cewa ashe mutum musulmi yambagi lahu an yahrisa ala an yusliha baina almutakhasimina wal mutanazi'ina, la siyama al-aqarib. Yana da kyau an yahrisa, mutum yayi kwadayi, ala an yusliha, ya daidaita, bainal mutakhasimina, tsakanin masu husuma, wal mutanazi'ina, masu jayayya, la siyama al-aqarib, musamman kuma a ce ma ‘yan uwa ne suka samu misunderstanding, wa da ƙani, a'a, ƙanan mahaifi da ɗansa, kaza da kaza, kaza da kaza. Sai kai ƙoƙarin ya za a sulhunta su, ya za a gyara tsakanin mata da miji. Kullum haka za ka yi ta fama da cases na tsakanin mata da miji. Kullum haka za ka yi ta ji, can ta kai ƙara, can ya kai ƙara, haka da sauransu. To kar ka gajiya, kai iya abin da za ka iya yi. Malam yake cewa wala yatrukun nasa yatanaza'un, kar mutum ya ƙyale mutane su ta faɗa da juna suna jayayya, ya ce ni dai ba ruwana ba. Ya ce ai malam Bahaushe ya ce faɗan da ba ruwanka daɗin kallo ke gare shi. A wannan ba koyarwar musulunci ba ce. Ko ya ce dama an ce idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to kai ka shafa manaka ne ruwa. Ba haka ba, eh, ka shafa manaka ruwa, sannan kuma sai ka ba da ruwa a taimaka a kashe waccan wutar ta gemun nan uwanka. Haka ya kamata. Amma ya kasance rayuwa ce ta ba ruwan kowa da kowa, a musulunci bai yarda da haka ba, domin babu yadda za a yi ɗan adam ya iya rayuwa shi kadai, ba zai yi ba. Ɗan adam ba zai iya rayuwa shi kadai ba, dole yana da buƙatuwa zuwa ga ‘yan uwansa mutane. Malam yake cewa wa ba'dun nasi alal aksi wal iyad billah, sai dai zaka samu wasu daga cikin mutane suna a bisa akasin yin haka, ma'ana ba ruwansu da sulhu, ba ruwan shi, ba ma wai ya kashe wutar ba, ƙoƙarin an kusa daidaitawa, to sai yayi yadda ya sake dagula abu. Fa hadha shaytan, malai ce a to wannan shaydani shaydani ne daga cikin mutane. Dama shaydanu iri biyu ne, akwai shayatinul insi, akwai kuma shayatinul jin.
Kamar yadda Allah ya faɗa, wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Allah ya ce walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wama yaftarun, a cikin suratu al-an'am. Da haka akwai shaidanu cikin mutane, akwai kuma shaidanu cikin me? Cikin aljanna. Allah ta'ala ka tsare. Mala ya ce ammal muslimu, amma mutumin da yake musulmi, to aqidar musulunci, koyarwar musulunci, fa innahu la yarda an yatakhasama almuslimuna wa yatanaza'un. Ba zai zuba ido ba, ya rungume hannuwa.